Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya wa fitaccen malamin addinin Musulunci wato Dr. Idris Dutsen Tanshi rasuwa. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa sun ji mutuwar tasa haka kawai ba tare da sanin wai yana da lafiya ko kuma ba shi da lafiya ba. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji abin da ya sa Dr. Idris ya mutu. Kamar yadda yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar ɗaurewa mutane kai. Haka zalika mutane da yawa sun yi alhinin mutuwar tasa. Ka san cewa mai sauraro, idan mutum yana raye ba za a gane yana da amfani a cikin wannan duniya ba, sai bayan ya rasu za a gane amfaninsa. Kamar yadda a yanzu haka musamman 'yan masana'antar Kannywood su ma sun ji mutuwar Dr. Idris, domin yana ɗaya daga cikin waɗanda yake fitowa ya bayyana musu gaskiya dangane da al'amuran da suke gabatarwa na fina-finan Hausa. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da mutuwar Dr. Idris ɗin. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne dai Alhamis Allah ya wa fitaccen malamin addinin Musulunci wato Dr. Idris Dutsen Tanshi rasuwa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, Dr. Idris ya kasance fitaccen malami wanda a yanzu haka mutane da yawa sun san shi sakamakon yadda yake fitowa ya faɗi gaskiya a kafofin sada zumunta. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka san shi. Kuma malamin ka san cewa mutum ne mai barkwanci wanda yake wasa da dariya. Kamar yadda mutane da yawa ma idan ba za ka manta ba suna hawa sound ɗinsa a shafin TikTok. Sai dai kuma mutane da yawa a yanzu haka sun yi alhinin mutuwar tasa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu, suna ta mai fatan alkhairi dangane da mutuwar tasa. Wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, a kwana-kwanan nan ma sai da Dr. Idris ɗin suka sha fafata da 'yan masana'antar Kannywood sakamakon yadda yake fitowa ya faɗi wasu abubuwa masu mahimmanci. Haka zalika kuma yake fitowa ya faɗa musu gaskiya akan abubuwan da suke yi. Sai dai kuma mai sauraro ka san cewa wasu da yawa har zagin Dr. Idris ɗin suke yi sakamakon yadda yake fitowa ya caccaki 'yan masana'antar ta Kannywood. A yanzu haka dai ga shi Allah ya mai rasuwa, kuma mun san cewa mai sauraro a yanzu haka dole bayan mutuwar tasa 'yan masana'antar Kannywood ɗin su ma za su gane cewa Dr. Idris yana faɗa musu gaskiya akan wasu al'amuran, duk da an san mutum ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Kuma ka san cewa mai sauraro a yanzu haka duk wanda ya ji mutuwar Dr. Idris ɗin sai ta yi matuƙar girgiza shi. Haka zalika su ma 'yan masana'antar Kannywood kansu da suka ji mutuwar Dr. Idris ɗin sai da mutuwar ta girgiza su. Haka zalika suka fito kafofin sada zumuntarsu musamman na Instagram da Facebook suna yaɗa mutuwar tasa. Haka zalika suna mai addu'a da fatan Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. A yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da mutuwar Dr. Idris ɗin, wanda na san cewa kai ma mai sauraro a yanzu haka dole za ka yi fatan alkhairi dangane da mutuwar Dr. Idris ɗin, wanda a yanzu haka a yau Juma'a za a yi jana'izarsa, sakamakon yadda mutane da yawa ba su san lokacin da za a yi jana'izar tasa ba. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin.
A yanzu haka dai wannan mutuwar ta babban malamin nan, dole za mu iya cewa ya kamata a ce mutane da yawa su jajanta, domin ba ƙaramin rashi aka yi ba, domin wannan babban rashi ne wanda ya kamata a ce gaba ɗaya kafatanin musulmai sun damu da mutuwar Dr. Idris ɗin, domin ba ƙaramin rashi aka yi a cikin manyan malamai ba. Duk da dai mutane da yawa ba su san Dr. Idris ɗin ba, amma mutane da yawa su ma sun san Dr. Idris ɗin sakamakon yadda yake fitowa kafofin sada zumunta ya faɗi gaskiya. Musamman in dai kana shiga shafin TikTok, na san cewa dole za ka san wannan malamin. Kai haka zalika kuma ko ba ka shiga shafin TikTok, kana shiga kafofin sada zumunta irin su YouTube, su Instagram, dole za ka san Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka na mutuwar Dr. Idris ɗin? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.